Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na huɗu. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda a hankali ya sanya kanshi a cikin haɗaɗɗiyar falo da ya ƙawatu da kayan more rayuwa na duniya. Babu abun da babu a cikin wannan falo, sannan babu falon da ba abun da yake tashi a falon sai kamshin turare da na room freshener da ke gauraye da sanyin AC. Ya ƙarasa har gaban mahaifinta tare da rusunawa kansa a ɗan sunkuya ƙasa. Abba, barka da warhaka. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, na ce ku dan dakata a wurin mu ji me zai faru bayan na huta na dawo. So alhamdulillah, yanzu na dawo, za mu ɗaura daga inda muka tsaya ba tare da ɓata lokaci ba. Tsura masa idanuwa mahaifin Suhaima yayi na wani lokaci yana kallon sa, sannan ya amsa yana miƙa masa hannuwa. Amma Ma'aruf ya ƙi miƙa masa hannu, illa ci gaba da rusunawa kawai da ya ci gaba da yi kamar zai masa sujjada. Abin da ya ƙara burge mahaifin Suhaima kenan, wannan shine karo na farko da ya sanya yaron a idanuwansa, amma lokaci ɗaya ya ji ya tafi da hankalinsa. Akwai natsuwa da hankali a tattare da yaron, uwa uba tarbiya. Duk inda ya fito ya samu wadatacciyar tarbiya irin wanda yake buƙata a tattare da 'ya'yansa. Gaba ɗaya sai bai ga aibun da mutane suke kawo masa akan yaron ba, ko da yake ai ba a sanin asalin halin mutum a fuskarsa. Bayan sun gaisa, mahaifin Suhaima ya yi wa Ma'aruf ɗin umarni da ya tashi ya koma kan kujera. Yana ƙoƙarin miƙewa Suhaima ta ƙaraso cike da shagwaɓa ta riƙe hannuwansa zuwa kan kujera da ke fuskantar mahaifinta. Jim kaɗan mahaifin nata ya kalle shi. Dama ni na ce Suhaima ɗin ta tura min kai saboda tun fara zuwanka gurinta na kasa sukuni da samun natsuwa. Ina ta zulumi da fargaba akan batuttuka da batunka da ita. Sakamakon zantuttukan mutane daban-daban da nake samu a kanka waɗanda suke ganin kamar ma ba aurenta za ka yi ba. Yaudara ce kawai, don haka ma ina so sanin abin da ke ya kawo ka gurin Suhaima. Neman auren Suhaima ko akasin haka. Ma'aruf ya ɗan yi murmushi. Kar ka ji komai Daddy, da gaske ina son Suhaima kuma so irin na aure. Sannan bana da tunanin komai akan ta sai alheri. Ina son Suhaima kuma ina son ta zama uwar 'ya'yana. Ni kaina ina son manya su shigo cikin maganar, sai dai zuwa yanzu ina neman alfarma zuwa lokacin da zan soma aiki. Insha Allahu zan turo manya na magabata na. Daddy ya yi shiru kafin daga baya ya ce, alhamdulillah, na ji daɗi sosai da wannan albishir. Baka da matsala, Allah ya nuna mana lokaci. Sai abu na gaba, waye mahaifin naka? Mahaifina Alhaji Shu'aibu ya rasu shekaru 10 da suka wuce. Ina tare da ƙanin mahaifina ne Alhaji Abdulhamid mai oil and gas. Masha Allah, ba dai Hamid mai oil and gas da na sani ba. Shine ƙanin mahaifina, Ma'aruf ya faɗa yana shafa sumar kansa cikin alhini da jin kunya. Mahaifin Suhaima ya jinjina kai, lallai da alama Suhaima za ta fi sauran 'yan uwanta mata samun ingantacciyar gidan aure. Aƙalla sun kusan awa ɗaya suna tattaunawa kafin nan suka yi sallama ya wuce. Tun daga wannan lokaci idan Ma'aruf ya zo gurin Suhaima kai tsaye ake barinsa shiga da motarsa cikin gidansu, saɓanin da da yake fakin a waje ita Suhaima ɗin ta fito ta shiga da shi cikin gida. Da misalin ƙarfe 9 na dare Ma'aruf ya sanya hancin motarsa a cikin unguwarsu bayan ya dawo daga da yawonsa irin wanda ya saba. A daidai ƙofar gidansu ya tsaya ba tare da ya kashe motar ba, ya yi hon jikinsa tare da gajiya. Mai gadi ya ƙaraso cikin sauri ya buɗe masa tafkeken gate ɗin gidan, ya sanya hancin motarsa ya shiga harabar gidan, ya yi fakin sannan ya shiga gida. Kai tsaye ɓangaren Mama ya nufa, ya iske ta zaune a falo hannunta riƙe da plate tana cin farfesun naman kai. Suna zaune tare da Ummita suna hira, ya ƙarasa shigowa tare da sallamarsa. Mama ce kawai ta ɗago ta kalle shi haɗe da amsa masa sallamar da ya yi. Amma Ummi ko kallon inda yake ma bata yi ba, bare ta san da zaman mutum a gurin, sai ma mai da hankalinta da ta yi zuwa ga TV. Guri ya samu ya zauna yana kiran wash Allah na gaji mamana. Mama ta yi murmushi tana yi masa sannu, ga ruwa kaɗan sha. Ko za ka ɗan sha? Ta ɗauko robar ruwan faro da ke ajiye a gefensa ta miƙa masa ya amsa. Yauwa mamana, kamar kin san ma ina tattare da kishi. Ai jiya ma ba yau ba, Ma'aruf kai ma ka san na sani. Ta ƙarasa magana tana sake faɗaɗa fuskarta. Kusan minti 5 ya ɗauka zaune yana kallon mama sannan ya ce mama, ta waigo a hankali ta zuba masa idanuwanta. Ya aka yi Ma'aruf, ko kana son wani abu ne? A zuba min abinci tun kafin safe, tun karin safe ban sake sanya wani abu a cikin cikina ba. Shiru Ummi ta yi ba tare da ta kalle shi ba, ta soma wasa da yatsun hannunta, ranta a matuƙar ɓace. Ganin yadda ya wani narke fuska, tsaki ta ji a ƙasan zuciyarta, aikin banza kawai mutum.
Ta je ga uwarsa ta yi masa mana. Mutum oke ya je ga uwarsa mana ta yi masa mana. Ya je ya mata shagwaba. Tana cikin zancen zuci kawai ta ji sautin muryar mama. Ummita, tashi ki zuba wa yayanki abinci. Sosai ta ji zuciyanta ta buga. Kamar ba za ta tashi ba saboda sanin halinsa, dan zai iya cewa baya ci, ballantana ma har ma wani abun ya faru zai iya disga ta ma. Ko ba ma haka ba, ita kanta mama yanzu za ta iya mata faɗa a gaban shi, abun da ta fi tsana kenan. Ba ma amfanin ta ƙin abun da maman ta ce, domin ta san ba za ta wanye lafiya ba. Duk da haka sai da ta ɗan jira kaɗan ta ji ma me zai ce ko kuma ita mama, sannan ta tashi ta je ta zubo masa tana yatsine fuska. Fuskar shi kuwa Ma'aruf ɗin ko kallon inda take ma bai yi ba, ballantana ma har ya san halin da take ciki. Lokacin da take miƙa masa abinci ne maman ta ce, "Ina ka je ne yau? Sakina ta zo ne? In Sakina ta zo neman ka, ina ka je?" Tsigul Ummita ta taɓi bakin mama. "Wace Sakina? Ta gidan iyanmu ko tana nan? Ta gidan Baba Sarki, ta gidan iyanmu ko ta gidan nan? Ta gidan Baba Sarki." Sai da ta yi tambayar sannan ta fahimci kuskuren da ta yi. 5 seconds ya ɗauka zaune yana kallonta da tsantsar mamaki a fuskarsa. Tsare ta yi sosai da idanuwansa, ya ma kasa kawar da idanuwansa a kanta. Duk ƙoƙarin ɗagowar da ya ga tana yi zuwa kallon fuskarsa, hakan bai sa ya ɗauke idanuwansa a kanta ba. Karab idanuwansu ya tsarke da na juna. Wata uwar harara ya banka mata lokacin da ya ga tana ƙoƙarin sake yin magana. Kika sake ni jikin sake cewa wani abu a nan, sai kin ga abun da zan yi miki. To, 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 ni an ce maka ma maganar ka zan yi? Yana gama faɗar haka ya miƙe ya fice daga ɗakin zuwa nashi ba tare da ya sake cin abincin ba. Kin gani ko? Kin sa ransa ya ɓaci, ke kin san ba shan inuwa ɗaya da shi kike yi ba. Me ma na saka bakinki cikin maganarsa wanda ma ba a kasa da ke ba, eh? To ai ni ganin na yi ma me zai yi wa anti Sakinar gidan sarki da ta zo neman sa. Ni wallahi takaici 'yan matan da ke biyo shi nake, dan ni ban gama abun bi a gurin ya Ma'aruf ba. Allah ko mama ke ma har da ma dariya kina wani nuna kin ji daɗi. Wallahi faɗa ya kamata ki dinga wa masu biyo sa, wannan ba mutuncin su ba ne. A ce mace ta biyo namiji har gida, ai wannan ba mutunci ba ne. Kar ki ji yadda ma nake ji idan sun ce kin kai ikon Allah. Allah ya ba ma ɗana farin jini, ki ce wai in dinga kore masa ƴan mata? A'a, ba a yi haka da ni ba. Maza tashi ki je ki bashi abincinsa. Ki kai masa. Ki sauri. Ba na son kuma rashin kunya. Tana ji mama ta share, dan ma ba ta jin za ta sake shiga ɗakinsa har ƙarshen rayuwarta, ballantana ma har ta ɗauki wani abu ta kai mishi ita. Allah ya sawwaƙa wallahi. Shiru ya yi a ɗakinsa shi kaɗai bayan ya tattara hankalinsa da tunaninsa guri ɗaya, kafin daga baya ya janyo wayarsa ya shiga duba saƙonni da aka tura masa ta WhatsApp da kuma Facebook, Instagram, wanda mafi yawan saƙon 'yan mata ne masu barar soyayyarsa. A hankali ya shiga karantawa daki-daki. Yana cikin karantawa ne Raihan ya shigo ɗakin yana dafa kafaɗarsa. Ɗago kai Ma'aruf ɗin yayi a hankali yana dubansa tare da cire hannuwansa ya ijiye wayar yana ƙoƙarin miƙewa. Raihan ɗin yayi sauri riƙo tafin hannunsa. Haba haba Ma'aruf, kar dai fushi ka ɗauka da ni, ni fa wallahi da wasa nake maka abin da ya faru. To ni da gaske na ɗauka, dan kuwa ma tuni na rufe babinka a rayuwata, tunda ka nuna ka fi son Pat Lion a kaina. Ya ƙarasa faɗar haka yana ƙoƙarin zare hannuwansa cikin nasa. Kowa ya tsaya matsayinsa, ba zan hana ka shigar mata faɗa ba, sannan ba zan hana ka mu'amala da ita ba. Haka dai kai na yanke alaƙa da kai har abada. Kar ka ce haka Ma'aruf. Ko ba za ka duba alaƙa ta jini da ƴan uwantaka ba, ka duba darajar iyayen Ummita gare ka, ka duba matsayin da suke baka a rayuwarka, akwai ƙauna mai girma tsakaninka da su. An so shi kaɗai ya isa ka zurfafa ƙiyayyarka. Shi kaɗai ya isa ka daina zurfafa ƙiyayyarka ga tilon ɗiyar da Allah ya mallaka musu. Sannan ita kanta Ummita guda nawa ma take bare. Dakata, dakata Raihan, me ma ya kawo ka gare ni? Me ye damuwarka da ni tukun? Ka zo ne ka ɓata min rai da wannan surutun naka, ko kuma akwai abin da ya kawo ka daban? Faɗa min. Babu komai, kawai dai ina jin babu daɗi a raina ne akan lamarinka da Ummita. Ba na jin daɗin abin da kake mata. Ummita yarinya ce har yanzu da ƙuruciya tattare da ita. A'a, ko haihuwarta ma ba a yi ba, ka ji ko? Na ce ko haihuwarta ma ba a yi ba tukunna. Ita ba ka ganin irin tsanar da take min, sai nawa kake gani har kake ganin ma laifina a kanta saboda ni ba zuciya bace da ni, ko kuma babu zuciya a ƙirjina.
Har Raihan ya buɗe baki da niyyar sake yin magana ko Ma'aruf ɗin ya ce, "Ba na son sake jin komai daga gare ka, ka je kawai ka yi rayuwarka, na yi tawa. Ba dole sai ka yi mu'amala da ni ba. Bai kamata ka damu kanka akan dole sai na daina kinta ko kuma akasin haka ba. Tunda wannan ba wani sabon abu ba ne, ka riga da ka saba." Sai kuma ma yayi shiru yana jan tsaki. Iskar bakinsa ya furzai ya dafe gaban goshinsa, a hankali ya soma jan kafafuwansa, ya ƙaraso gurin kujera mai zaman mutum ɗaya da ke ajiye a ɗakin, ya ɗaura kanshi a kai. Matsowa kusa da shi Raihan ɗin yayi, "Shikenan Ma'aruf, ka yi haƙuri, ba zan sake shiga maganar ku da Ummita ba, amma dan Allah ka daina mata, dan Allah, ka ji? Please," ya faɗa tare da ɗaga masa hannu alaman ya ƙyale shi. Barin sa Raihan ɗin yayi ba dan ya so ba, sai dan ma sanin halinsa da idan yayi abu, in ya ce yes yes ne, idan ya ce no kuma no ne. Idan kuwa ya kafe akan abu, to zai yi wuya a sa shi dole ya aikata. Allah dai ya baka haƙuri kuma ma ya wuce zuciyarka, ya sa ka gane kuskure, abin da kake aikatawa kuskure ne. Ba zan gushe ba gurin yi maka addu'ar shiriya, saboda bayan alaƙa ta jini. Saboda bayan alaƙa ta jini akwai sirrin ƙauna tsakanin ku. Ai, akwai sirrin ƙauna tsakaninmu. Har kullum ina son ka Ma'aruf, je ka kawai dan Allah, kamai da sona, kama daina sona daga yau. Dan ni tuni ma na yi deleting ɗinka a rayuwata. Ni na daina son ka fa, kar ka ba ma kanka wala. Saboda ina kula Ummita ko? Nace saboda ina kula Ummita shi yasa ka daina sona ko? Wani duba Ma'aruf ɗin yayi masa, sannan ya ja dogon tsaki. "I don't know what to do. I don't know what to say, but I feel like that," ya faɗa yana rumtse idanuwan shi. Haka ne man, ba wai kana jin kamar haka ba ne, haka ne. Dan darajar Allah Raihan, kar ka sake min magana, kar ka sake min magana akan yarinyar nan, na roƙe ka. Bana buƙata, dan a duniya idan akwai halittar da na tsana ita ce. Kai, tunda aka haifi yarinyar nan na ɗaura idanuwa na akan ta, na ji na tsane ta. Kawai wani lokacin darajar mama ne ma, kuma bana tunanin ma zan so ta har ƙarshen rayuwata. Dariya sosai Raihan yayi. "Oh Ma'aruf, sai dai a barka da halinka ko? Ta, na ji, a barni da shi ɗin. Dan Allah ka wuce, kar ka sa min ciwon kai. Ko baka faɗa ba ma tafiya zan yi gurin my queen Amnan. Ka dai daure ka so ta ko da ma cikin cokali ne, kaji?" Ya faɗa yana juyawa ya fice daga ɗakin yana murmushi tare da cewa, "Allah ya ganar da kai illar abin da kake yi." Ummita da ke tsaye a falon Ma'aruf hannunta riƙe da kular abincinsa tana sauraron abin da suke tattaunawa. Jin motsin fitowar Yaya Raihan daga ɗakin yasa ta koma da baya ta laɓe a bayan ƙofar tana jan tsakin. "To dama wa yake ƙaunar ka? Ko ni har ƙarshen rayuwata ba zan taɓa son ka ba." To kada ku manta dai wannan sunan labarin shi ake kira a Wannan Ce Ƙaddarar Mu, wanda kuma true life story ne ya faru, wanda ya samu rubutu daga Aisha A Bagudo tare da Fauziya Muhammad, su suka rubuta muku wannan labari mai suna Wannan Ce Ƙaddarar Mu, wanda ni Sadiq Namiji Wan nake karanto muku shi, kuma suka sadaukar da labarin a rubuce zuwa Maryam Alhassan ɗan iya, wato Maryam Obam. So mu ci gaba kawai ba tare da ɓata lokaci ba. A hankali hawaye yake zubowa daga idanuwanta a lokacin, ta ajiye kular da ke riƙe a hannuwanta haɗe da durƙushewa a gurin, tana son sanin abin da ya sa Yaya Ma'aruf ke mata irin wannan ƙiyayyar, wanda har yake alfaharin cewa tun tana jinjira, tun daga faɗowanta duniya ya tsane ta. Me yasa baya sona? Me yasa baya son kusanci na da shi? Tun farko shine ya so mu nuna zallar ƙiyayyarsa a gare ta. Tun tana ɗaukar hakan a matsayin rashin haɗuwar jini, har ta girma ta fuskanci tsabar ƙiyayya ce kawai ke ɗawainiya da shi, wanda ko a gaban mahaifiyarta baya iya ɓoye haka. Kuka take sosai tana girgiza kai, domin zuwa lokacin babu abin da ke ɗawainiya da zuciyarta kamar ƙiyayyarsa. Baka jin motsin komai a falon sai sautin kukanta kawai. Wani irin yunƙurawa Ma'aruf ɗin ya a matuƙar fusace, soma ƙoƙarin fitowa daga bedroom ɗinsa sakamakon sautin ƙunjin kuka da yake ji ya shiga cikin kunnuwansa. Tana cikin tunani da shekshekar kuka ta ji alaman motsin fitowarsa daga bedroom ɗinsa. Jikinta na rawa ta soma ƙoƙarin goge hawayen da ke kwance akan kuncinta. Bata gama gogewa ba ta ji tsayuwarsa a gabanta yana mata wani irin mugun kallo mai tattare da tsana da jajayen idanuwansa da suke canza kala, yana fidda wani irin numfashi tamkar zaki wanda yake ƙoƙarin farautar abun farautarsa. A matuƙar firgici ta miƙe tsaye, jikinta na wani irin rawa yayin da take take ƙirjinta ya shiga dokawa da sauri-sauri tamkar zai fito. Ya tsura mata idanuwa yana kallon ta cike da zallar tsanarta. Ta bala'in bashi haushi sakamakon tunanin da zuciyarsa ta yi a kanta. Ya fara taku zuwa inda take tsaye tana ƙyarma alamar ta tsorata.
Da sauri ta gyara ta fara yin baya yana biyo ta har sai da ma ta ƙurewa bango gaba ɗaya. Ta ja ta maƙale, gabanta na faɗuwa dim dim dim. Shi ma ya ja ya tsaya yana fuskantar ta. Ta yi saurin yin ƙasa da fuskarta. Ƙirjinta na dokawa. Wayyo Allah na, na shiga uku. Me yasa ma na tsaya har ya fito ya same ni? Cike da tsanarta ya saka hannuwansa ɗaya ya dafo bango ya yi mata katanga tare da sunkuyo da kanshi daidai fuskarta. Yayin da fuskar shi ke murtuƙe tamkar hadari, muryarsa a kausashe ce, "Ke, uban me kike wa mutane a nan?" Ta buɗe baki za ta yi magana ya katse ta da sauri ta hanyar cewa, "Ki shiru, yi min shiru, ‘yar iska munafukar Allah. Dama laɓe kike wa mutane ko?" Maganarsa ta doki kirjinta da kunnuwanta lokaci ɗaya har ma ya nasarar shigo zuciyarta ya samu kyawawan mazauni a tsokar da ke maƙale a kirjinta. Take ta ji hankalinta ya bala'in tashi gaba ɗaya, ta rasa ma me ya kamata ta yi. Ta ɗago kanta hankali ta maida idanuwanta kan kular da ta shigo da shi ko zai fahimci abin da ya kawo ta ɗakinsa domin dai ya cire zarginsa a gare ta. A kallon da take wa kular abinci ne wasu sabbin hawaye shar suka fara fitowa idanuwanta suka gangaro mata. Kana gani dole kai ma sai ka ji ta baka tausayi domin gabaki ɗaya zargin da ya mata bai mata daɗi ba. Sannan gashi tana jin bala'in abin da take ji na cewar an tsane ta. Domin duk wanda aka tsana a rayuwa dole ya ji babu daɗi. Ta kasa tsaida da kukanta tana duban sa, zuciyarta na sake tsanarsa. Ok, da alama kin ji duk abin da muka tattauna da Raihan kenan ko? Shi yasa kike asarar hawayenki. Ai ba ƙarya na faɗa masa ba. Abin da ke cikin zuciyata kenan. Babu abin da ke cikin raina kamar zallar tsanarki. Da shi na girma, Pat Lion. Ban ga kuma mahalukin da ya isa kankare wannan tsanar ba. Bana son ki, bana son ki. Ke mai son ki ma bana ƙaunarsa kamar yadda ke ma nake hangotawa tsanar a cikin ƙwayar idanuwanki. Ta yi saurin rumtsa idanuwanta, kyawawan idanuwanta, saboda ɗacin kalmar a gare ta. Ok, kina kuka ne saboda bana son ki ko me? Yayi mata tambayar yana fuzar da iska mai zafi daga bakinsa. Tsare shi ta yi da idanuwanta masu matuƙar kyau da haske, ba tare da ta ce masa ƙala ba. Shi ma tsare ta yayi da idanuwansa yana mata kallon ƙasƙanci da wulaƙanci. Aƙalla sun ɗauki tsawon minti 5 suna kallon cikin ƙwayar idanuwan juna ba tare da kowannensu ya wa ɗan uwansa magana ba. Da ido ya mata alamar ta fito a ɗakin. Ba musu ta raba ta gefensa za ta wuce, sai dai muryarta a raunane ta ce, "Zan wuce." "Ki wuce mana, a riƙe ki ne da zaki wani tsare mutane da wannan banzar idanuwan naki nake da ke firgita mutane? Gaba ɗaya ke abar tsoro ce ga al'umma kuma abar gudu kwata-kwata ba ta Allah malam, enough. Enough is enough. Yaya, ya isa, ba dogon turanci nake nema daga gare ka ba. Matsawa kawai za ka yi mana wuce, don ba na son jikina da naka su haɗu. Ta yi maganar a dake, sai dai zuciyarta cike take fal da matsananciyar tsoro da fargabar abin da zai mata, domin ta riga ta san halin shi, ta san wane ne shi, ba wai sabon abu ba ne a gare ta. Ji take tamkar ma inda ƙasa zai tsage ta shiga, da ta shiga. Ware idanuwan shi sosai cike da mamakin yadda ya dinga jin wani sabon tsanarta na huda zuciyarsa tare da samun kyawawan mazaunai daban-daban a sassan jikinsa. Ta hura hancinta sannan ta sanya bayan hannuwanta ta goge fuskarta. Ka daina mamaki abin da na faɗa. Ka daina mamaki da abin da na faɗa. Da na bari sashin jikina ya haɗu da jikinka, gara ma na haɗa jikina da baƙin jaki. Abu na gaba da zan faɗa ka sani, wai ba wai na zo wurinka ko ɗakinka domin raɗin kaina ba ne, ai ko ne mama ta yi, kuma ga shaida nan idanuwanku sun gane maka. Ka daina tunanin Ummita za ta nemi kusanci da kai, don har abada Ummita ba za ta yi zuwan kanta ba. Na san zuwa yanzu ka san dalilin zuwa na. Tun tasowa ta ni nan ban san ma me ake kira laɓe ba. Sai dai na ji labari a ɗakin mutane bare a bakin mutane, bare na rasa ma wanda zan wase kai. Ni nan na fi ƙarfin na yi maka laɓe, na fi ƙarfin haka. Yi min shiru, stupid Pat Lion. Ni za ki haɗa da baƙin jaki? Ni? Ni nan? An haɗa ka da baƙin jaki, me za ka yi? Ai sanin kanka ne. Sanin hakan ne kawai ma ba ka yi, ba ka yi ba, amma ka fi kashi, ka ma fi kama da shi, tamkar ma an tsaga kara da kai da baƙin jaki ba abin da ya raba ku. Shiru yayi kawai da yana facing ɗinta yana kallon yadda take motsa bakinta cike da baƙin ciki mara misaltuwa, yayin da tsanarta ke sake ƙaruwa a cikin zuciyarsa tare da bin kowane part na jikinsa. Tsawon minti 2 yana kallo, ya ma rasa takamaiman ma me ya kamata ma ya mata ko ya ce mata akan abin da take faɗa. Murmushin yaƙe ta yi wanda ya fi kuka ciwo. Ashe dai babu daɗi faɗar banzan magana ko?
Ashe haɗa mutum da dabba babu daɗi. Ashe haka na saka zuciya jin wani iri har ta nemi tarwatsewa. Amma kai kake ta ƙarƙarewa ka dinga kiran mutane da Fat Lion tare da nuna munanan kalamai iri-iri. Ka sani daga yau na kashe wannan sunan daga bakinka. Kar ka ƙara kirana da shi, idan kuma baka daina ba zan za ta me? Eh, ban sani ba. So ku danna min like, kana ku danna ƙararrawa bayan kun yi subscribe. In ma ba ku taɓa subscribe ba to ku yi, in kun taɓa kuma to ku yi comment. Ku yi like, ku yi comment. Wannan labarin ba na son mu ji mu kaɗai, ku kawo mana mutane su ma su saurara. Sunan labarin Haka ƙaddarar mu take ko? Ko wannan ce ƙaddarar mu? Ai duka ma Hausawa haka ne Hausa take. Dan ni ba Fulatani ne shugaban bare bare. Su bare bare ba jin Hausa suke ba ma da kuke kallon sunan. Sai dai kawai su zo su saka waya a kunne ba sa gane me ake faɗi. So da ni da Hausawa ne muke maganan mu. Ta. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Su ma 'yan bare barin kar ku ƙyale su a baya, su zo dai, amma dai kar su zo baki baki, zan tsauna kusa kusa dan an kawo maganar kalmar Hausa ba iya ganewa su ma suke yi ba. Duk su ma 'yan uwana ne ta wannan ɓangaren. Da haka ku Hausawa za mu in mun yi tambaya sai ku dinga ba mu ansa, in daidai ne ku ce daidai, in ba daidai ba ku ce ba daidai ba ne, ba haka Hausa take ba, sai ku gyara mana. So su kan su ma daga nan sai su ɗan gane ƙara ganewa. Don su kan duk abin da muka faɗa da Hausa kawai su Hausa ne, ba ruwansu. Ma'asalaman ku ko?